Masha Allah, a yanzu haka ƙasashen AES, Burkina Faso, Mali da Niger suna nan suna yin taro a babban birnin ƙasan Mali. A inda ake taro a wannan yanki na wannan taron, manufan wannan taron shine yanda za su ƙirƙiro banki da zai dinga tafiyar musu da wannan ƙungiya ɗin. Ma'ana, kamar yanda ƙasashen Afirka suke da banki na Afirka, Turawa suke da banki na Turawa, sannan kuma akwai World Bank. To su ma ɗin suna ƙirƙiro banki nasu wanda zai tafiyar da wannan ƙungiya nasu na AES kenan. Wata wannan bankin na AES ne kaɗai wannan ƙasashen guda uku, sai dai kuma in nan gaba wata ƙasa ta yi joining ɗinsu. To wannan banki abin da zai tafiyar musu da shi tattalin arzikin ƙasansu da cinikayya na kasuwan duniya ne ƙetare gabaki ɗaya. Yanda ƙasansu zai samu ci gaba da bunƙasan tattalin arzikin ƙasa, ta yanda a zamanin da Faransa ita ke jagorantar tattalin arzikin ƙasashen nan gabaki ɗaya a zamanin da kenan, wanda ta kuɗin ƙasansu Faransa ne take buga musu, ba su da banki. Saɓanin hakan da ya sa suka gudu da suka balle daga mulkin dimokuraɗiyya. Ma'ana dai mulkin dimokuraɗiyya ya dawo da wa'annan ƙasashen baya sosai, wanda a yanzu ƙasashen suna nan suna ci gaba, tattalin arzikin ƙasansu yana bunƙasa fiye da da. Akan Faransa ita ke amfana da uranium ɗin ƙasansu da gwalagwalansu da azurfa da lu'ulu'u, dukkan wasu abubuwa na ma'adanan ƙasansu Faransa ke amfana da shi, ita ta yi ta saida a kasuwan duniya, sannan to ta tsan musu abin da ta ga dama ta tsan musu. A lokacin da suka ma Turawa fatattakan wulakanci a ƙasansu, suka kori Turawa, sannan suka anshe karagan mulkin ƙasansu da kansu, ma'ana aka yi juyin mulki ta koma ƙarƙashin sojoji kenan. Suka fatattaka duk wani bature da ke ƙasansu, sannan suka koma suna gina ƙasansu. Yanzu dai ci gaba ya kai ci gaba a wannan ƙasashen, har ya kai matsayin da suna yunkurin su ƙirƙiro banki nasu na kansu. Bayan nan gurin kuma za su ƙirƙiro takardan kuɗinsu wanda su kaɗai za su yi amfani da shi. Kuma yadda kuka sani, a yanzu dai ƙasan Burkina Faso da Mali da Niger, kowanne ɗaya daga cikinsu zai iya ƙetarawa ya shiga cikin ƙasan ɗaya ba tare da visa, ba tare da komai ba. Kawai da ka riƙe fasfo ɗinka za ka shiga mota ka shiga wannan yanki ba tare da ka nemi visa ko wani abu ba. Da wannan dai yunƙuri ne na yunƙurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma bunƙasa kasuwanci da encouraging ɗin 'yan ƙasa su shiga cikin ƙasa don su yi kasuwanci da uwansu na cikin wa'annan sauran ƙasashen, watan maƙotansu kenan. Don haka wannan babban nasara ne. Wani fata za ku yi ma Burkina Faso da Mali da Niger a yunƙurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasansu ta wannan hanyar wurin ƙirƙirar banki da zai tafiyar da ƙungiyar AES? Fatan nasara.